أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau muna talata 13 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1444, kuma muna 4 ga watan aka ne? Muna 4 ga watan April ya 2023. Jiya muna cikin suratul Nisa'i inda muka tsaya kan aya ta 60 daidai. Haka ne?
Da biyar.
Na?
Da biyar.
65, oke. Aya ta 65. Za mu tashi kan aya ta 66 insha Allah ta'ala. Kafin mu ci gaba, jiya na manta ban yi bayanin dalilin saukar wannan aya ba ta 65. Dalilin da ya sa aka saukar da ita. Mun fassara ta da bayani a kanta. Dalilin saukarta har Allah ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har zuwa ƙarshen aya. Akwai Zubair bin Awwam, ɗaya da cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma cikin marubuta Alƙur'ani mai girma. To kan sahabban manzon Allah ba ci ma zaune ba ne ba. Kowa da sana'arsa. Shi manomi ne, shi Zubair. Yana noman rani. To akwai wani mutumin da suka iyaka da shi a lambu, mutumin Madina. To idan aka zo ban ruwa, idan ruwa gangaro, za a fara iske lambun Zubair kafin wancan mutumin. Zubair sai ya tare ruwan ya shayar da lambunsa, ya saka mai ruwa ya shayar da gonarsa. Sai ka ƙara da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi mutumin Madina, cewa gaskiya Zubair na takura mai. Sai manzo Allah ce, Zubair ce na, idan ruwa ya gangaro ka shayar da gonarka ka saka mai. Sai mutumin kuma sai kuma yana ƙorafi shi ba mai adalci ba. A nan gaban manzo Allah ya ce gaskiya shi bai gamsu da wannan ba. Sai manzo Allah ya fusata. Domin dama dokar da aka ba da maslaha ce aka ba da, ba dole ba ne ba. Sai manzo Allah ce to Zubair ya ce na, idan ruwa ya taho ka datse. In ka gama shayar da gonarka ka tanadi wanda zaka amfani da shi nan gaba, sannan ka saka mai. Dama wannan shi ne ka'idar. Ɗazun ba ce bai datse ba. An ce da ya shayar ya bashe wuce. To tun da abin nashi shiga taka ne. An gane? Sai manzo Allah ce in ka sha kuma ka datse, ka ga taru tukun a gonarka, sannan sai ka saka mai. To shine Allah saboda wannan aya cewa fala wa rabbika la yu'minun. A'a, na rantsi da Allah mahaliccinka ba za su yi mazanta masu imani ba hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, sai sun hukunta ka, su sanya kai ne mai hukunci cikin rigimar da suke tsakaninsu. Sannan kuma thumma la yajidu fi anfusihim menene harajan mimma qadaita. Ya zama to idan kai hukuncin kuma ba za su samu kunci a cikin zukatansu ba. Wa yusallimu taslima. Kenan duk abin da Allah ya sharanta ko manzo Allah ya sharanta shi, to abin da ke nuna kana da imani, ka dinga yin wannan abin kana mai farin ciki. An gane? Ba kana mai jin an takura ma ba. Ba an ce a azumi 30 ko 31 ba? Kullum ko shi ne 30 ba ɗaya. 30 ba ɗaya. Ko 30 ko 30 ba ɗaya. To kullum kai idan aka kai 12 rana sai kai ta tsaki.
Sai la ya ce hawa ni da ma ci mustahabi ya zama ne adam, wallahi da ba zan yi ba, da sunna ne da ba zan yi ba. To wanda ba kai da imani. Ko kuma a zo sallah ka dinga Allah Allah gama, baka da imani. Wannan sallolin wani minti 5 ɗin nan ko ba su bari ba, za minti 5, asa minti 5, isha minti 5, in ka haɗa gaba ɗaya baka ba Allah minti 30 a yini ba a cikin awowi 24. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in lokacin sallah ya ce ake arihna biha ya Bilal, ya Bilal ka kira mana sallah mu yi sallah mu ji daɗi mu samu hutawa. Yace waji ilat qurratu aini fi salah, in na tada sallah nan nake samun natsuwa da kwanciyar hankali, in ji manzon Allah
sallallahu alaihi wa sallam.
Amma muka zo ta da sallah nan muke samun takura da matsuwa, a yi ta shaf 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 a ƙara gaba. Abin kunya aka sallah mai sallah kan minti 10 ba ka da kuma cikin masallaci. Ko ina aka ce oho, a ba ne shi ta ce wani yana nan kan tebur kan benci zai kuma ta hira, ba neman kuɗi za shi ba, mafi yawa ba neman kuɗi ba ne ba. Dama Abdullahi da Mas'ud ya ce mu a zamanin manzon Allah mukan gane sallan munafikai. Ya qura naqara zai buga buga tashi ƙara gaba. San sallan munafikai take. Babu taruwa masallaci sai ta da sallah. Idan mutane 100 za su jami'a masallaci, da wuya kamata da sallah samu mutum 20, da wuya. In ka samu 20 ko an dace. Saura 80 ana cikin sallah za su iso. Kuma ana sallamewa kan minti 10 duk sun tafi. Dan me? La yazkuruna Allah illa qalila. Ba su da lokacin ambatan Allah sai lokacin nan kaɗan. Wannan tasbihi da aka ce bayan sallah wani yana yi ko kai aka ce gaba da lada ba za ka ba shi lada ba. Za ka yana wani baka. Gara wannan ma yi. Kaga shi da gare shi ka san inda ka aje shi ai. Shi kwandam ne dama. A wani mutum ya kai haka. Imam Hassan al-Basri ya ce wato irin masu istighfari haka suna safar haka, to wanda istighfari da suka yi ma yana buƙatan wani istighfarin. Eh, shi wanda zunubi ne. Shi da kashi na buƙatan wani istighfarin. Kewa Allah ka kamar haka. Allah yo ko ba ka yi lissafi kame haka. Haka gaba. Allah ya sauke. Ni dai sallama na ban tsoro gaskiya. Wallahi tana ban tsoro, na rasa dalili. Tana ban tsoro. Kuma tana ban haushi wallahi. Yanzu ba yadda zan yi da ita ne. Sallar minti 5. Duk masallacin da za ta da sallah kamar fara alwala ba za ka samu sallar nan ba. To wannan wanne ne shekara ce wannan? Wannan sallah ce? A ce dai an tada sallah ka ɗauki wuta ka alwala, to insha Allah ba ka samu sallar nan an gama. Wai kuma halwaye ma? Sai an je a gane. Mutum zai yarda abun ba suna wani ba, aiki ne. Aiki ne. Nan sabu sai manzo Allah zai tada sallah masallacinsa. Mutum ya je baki ya je biya bukatarsa kuma ya dawo sa sakar ka farko. Biyan bukatarsa, bai biyan buƙata.
Bayan gida.
Ya je bayan gari ko ya fitsari ya alwala kuma sami sarka farko. A masallatanmu in ka kuskura aka yi ruku ka kashe masallaci to ba za ka samu wannan ruku ɗin ba. Bayan ruku ba sai ka shigo ta can kwaho, to insha Allah ka zo kan sau an taso. Allah sau'i. Walau anna katabna alaihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau anna katabna alaihim, da a ce mun farlanta musu a niqtulu anfusakum, cewa ku kashe kawunanku, a wakhruju min diyarikum, ko ku fita daga gidajenku, ma fa'aluhu illa qalilun minhum, ba za su yi ba sai kaɗan cikinsu. Walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi, da ce za su aikata abin da ake musu wa'azi da shi ne, lakana khairan lahum, da shi ne mafi alkhairi a gare su, wa ashadda tathbitan, da shi ne kuma mafi tsananin tabbatar da imaninsu. Wannan ayar dalilin saukarta, wani ba Yahudi ne suke mai da magana da sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Thabit ibn Qais ibn Shammash. Sai ba Yahudi ke cewa ai mu mun bi ku imani. Thabit ya kalle shi ya dariya, ku yi wani ku bi mu imani? Ya ce ƙwarai da gaske. To ganin yaya? Ya ce ba ku karanta littafin kuwa akwai lokacin da kakannin suka yi wa Allah laifi, ya ce ba zai yafe ba sai dai su kashe junansu, kuma suka bi umarninsu da kashe junansu. An yi ko bai ba? An yi. Ya ce kuma ba karanta littafin ku ba akwai lokacin da aka ce banu Isra'ila su ban Misra, kuma suka bi umarnin Allah suka batta, ku za ku iya haka nan? Sai Thabit ta ce wallahi law uminna bi dhalika la fa'alna, wallahi da za mu wannan umarnin mun ba da mun yi. To sai Allah ya saka da wannan ya cewa walau anna katabna alaihim, da za mu farlanta wa mutane musamman ma munafikai, a naktulu anfusakum, cewa to Allah ya ce ku kashe junanku, a wakhruju min diyarikum, ko ku fita daga gidajenku, ma fa'alu, ba su aikata aka din ba, illa qalilun minhum, ɗan kaɗan cikin su, mana sai ɗan kaɗan masu imani su za su yi. Wannan na nuna wani Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin wannan al'umma da rahama, ba wata doka mai zafi a cikin wannan addinin. Ko akwai ta ne? Yanzu da a ce Allah ya saukar da aya cewa to duk shekara wajibi ne ka kama ɗaya cikin 'ya'yanka ka yanka duk shekara, waye zai cikin ku? Na? Waye zai yi a cikin ku? Illa ma rahima rabbuka. Shi da Allah ke waɗi wannan. Amma kaga Allah rahamarsa bai ɗora mana abin da ba za mu iya ba. Azumin Ramadanan nan wata 12 ake da shi a shekara. Wata na ake azumin? An gama kuma. Sai mai sa aljanna kuma ya ta nafila. Amma dai wanda ya baka yi ba za a buge ka sai wannan kadai wata ɗaya. An gane? Da Allah ya ga dama ce to a kasa shekara uku a dinga 1 bisa 3. Wata nawa kenan? Wata 4 kenan. A ce aka fara Ramadana, Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji, za a sha ruwa. A tashi hankali to me? Haka za ka yi, in za ka mutu ka mutu. Amma rahamarsa wata ɗaya kacal. Sallar nan da muke yar a wannan ai wannan ta wuce fahi lalacewa ta wannan ai ta wuce fahi wanda muke yi ta wuce fahi lalacewa ai shaf shaf ɗin nan.
So nawa aka ce ya sallah rana?
So biyar.
Da aka farlanta ta so nawa aka ce a yi? 50. Ba raka 50 ba, so 50. Kaga da duk bayan ila awa ɗaya sai an yi sallah. Amma Allah sai ce a yi sau biyar don sauƙi. Kuma kada takura wa baccinka, in ka isha'i a ce ka ta bacci, kai ta yi sai asuba kuma. Shi sa duk sallolin ba wanda ke da tazara kamar isha'i da asuba. Dan kuma Allah bai sai takura ma, don kai mai gidanka nabiyur rahmati ne, annabin rahama ne, sallallahu alaihi wa sallam. A ce kai sallar daga tsaye, in baka iyawa kai daga zaune, in baka iyawa daga menene kwance, duk sauƙi ne. Amma duk da haka wasu ba su yi, mu masu yi ma to ga su nan garinta. Allah ya sauƙi. Allah ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, da ce za su aikata abin da ake musu wa'azi da shi. Allah ya ce ayi ayi, a bari a bari, da kana khairan lahum, ta shi ne mafi alkhairi mutane. Wa ashadda tathbitan, da shi ne mafi tsananin tabbatar da imanin mutane. Kai bari ga muku, da ce ana yadda Allah ya ce ayi, ina tabbatar ma da matalauta ƙasar nan yanzu sai ka ci gita za ka same su. Amma yanzu masallacin mutum ne matalautan na'am su suka biya. Duk masallacin da za ka je matalauta su biya, domin ba abin umarnin Allah. Me umarnin Allah? A ba da zakka. Na ka tashi badawa yar malama kaɗan nan ka kalle shi kamar ka mai 500,000 ya kusa da shi 500,000. Ka kalli wancan Hamza, shi bai daɗe da yin aure ba, bai buƙata wani ƙarin ruwa, 200,000 ta ishe shi. Na'am, kuma ofisa ne ma shi, kaga ofisa ne, ka gani? To da Allah da ana haka mutum ka hauka yake ka ba shi miliyan 1 zakka ko miliyan 2, an sha Allah ta'ala ya shaida ne. To amma sai a aiko ma da 550, naira 550. Shi yasa kullum matalauta ƙaruwa suke, kan ba a zakar. Da ana zakka yadda Allah ya ce ne, wallahi kana shi ma wallahi sai an nemi matalauta an rasa. An taɓa yi ai. Halifa Umar bin Abdulaziz an taɓa yi, aka zo da zakka ba wanda zai ci, kowa ya wadatu, ga kuɗi kuma sun taru. Aka tara malamai aka yi fatawa, to duk wanda bai da aure ya mai aure kuɗin zakka. To zakka wai kadai kenan, ba zo sadaka ba, ba zo kyauta ba, ba zo in faƙi ba. Ta magatin da ba a yi da Allah ce ga nan jiya kamar menene?
Kamar yau.
To kamar yau. Allah ya sauke. Saboda haka Allah ce da shi ne mafi alkhairi a gare su, kuma da shi ne mafi tabbatarwa. Da Allah suka don ayar da Sayyidina Abubakar da Ammar ibn Yasir da Abdullahi dan Mas'ud, ya ce wallahi da Allah zai ce mu kashe kawunan mu, za mu kashe kawunan mu, za mu kashe. Sai manzo Allah ce inna min ummati la rijalan al-imanu athbata fi qulubihim min jibalir rawasi.
Allahu akbar.
Manzo Allah ce lalle cikin al'ummata akwai mazajen da imani ya kafu a zuciyarsu fiye da ƙahon dutse akan ƙasa. Su da sahabban. Allah ya samu dace. Sai Allah ce wa'izan, kuma da ana aiki da abin da aka yi wa mutane wa'azi da su, la'atainahum min ladunna ajran azima, da mun ba su lada mai girman gaske daga wurin mu Allah subhanahu wataala. Mai lada mai girma? Aljanna ce. Wala hadainahum siratan mustaqima, kuma wallahi da mun shiryar da su tafarki madaidaici. Kullum ka zo yin sallah sai ka ce ihdinas siratal mustaqim, mafi karanci so 17. Ko da baka sallar nafila, in dai kana farilla kullum Sai ka roƙi Allah ya shiryar da kai tafarki madaidaici so 17. To Allah ce da za mu ce ku yi ku yi, ku bari ku bari, da mun shiryar da ku tafarki madaidaici. Domin daga haka tafarkin sai zuwa aljanna. Allah ka shirya da mu shine addini. Sai Allah ya ce mi.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
Allah ce wa man yuti Allah wa rasul, duk wanda ya da'a ga Allah da manzon Allah, fa ulaika waɗannan ma'alladhina an'ama Allahu alaihim, suna tare da waɗanda Allah ya masa ni'ima, minan nabiyina cikin annabawa, wasiddiqina da siddiqai, wa shuhada'i da shahidai, wa salihin da bayan Allah na ƙwarai, wa hasuna ulaika rafiqa, waɗannan sun kyautu a ce su ne abokan gwaminka. Allah ce zalika fadl min Allah, wannan falala ce daga Allah. Wa kafa billahi alima, Allah ya isa ya zamanto masani. Dalilin sauka wannan ayar, akwai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana ce masa Thawban, yana cikin yaran aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ran nan sai ya zo majalisi, sai manzon Allah ya gan shi ba kuzari a cikin shi, kamar shi na ɓace. Manzon Allah kuma bai san al'ummarsa wani ya damu cikin al'ummarsa, bai so, sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ce mali arak mahzunan, me yasa ranka ka ya mutse ba armashi? Kan shari'a ba ta son mutum ya mutum mai shan mor, ba a so. Ka san wani shi ya ɗauka wai wani burgewa ne kawai ya sha mor. Wajen mai sallama da wuce ana lafiya lafiya, kamar faɗa faɗa haka nan, ba addini ba ne ba jama'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi la taqiranna min al-ma'ruf shay'a, duk abin da yake aiki ne na alkhairi kada ka rena shi. Walau an talqa menene akha, ko da ka dan uwanka ne, bi wajhin munbasit, huska ka a sake kana murmushi, wannan na aika ka aljanna. Saboda manzo Allah ce me same ka? Na ka sha mu duka damu. Ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma biya min maradin wala waja'in, ba rashin lafiya, ba masassara, ba komai. Abin da ya faru shine kullum ina ganin ka ina jin daɗi, in ban ganka ba ka riga bai kwanciya. To sai na tuna za ka mutu, ni ma zan mutu. To an je lahira, ko da na samu shiga aljanna, inda kake dai ban isa in je wurin ba. Ka ba zan kanka kenan ba, ka tashi hankali yanzu. Balle kuma ce ma ban samu shiga aljanna ba, ka mun ƙara ganin ka har abada. Wannan tunanin kai shaida mini. Ka ji a lokacin da mu muke zama muna tagumi akan duniya ta da mu. Kuma kan ba ne ba. Wanda yana ta yankwanewa cewa lafiya ce kalau, ce ba lafiya. Ina kalau, duk ta ka ta ba yawa. Na ka faɗa ta ba yawa, ka ce kuma kalau. Me ya faru? Sai to kasance ta bi da shi. To su abin da ya dame su ba duniya ba, lahira. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine matsala, kai ce shine matsala, sai ce kar ka damu. Sai Allah saka da wannan aya din.
Wa man yuti Allah wa rasul, duk wanda ya bi Allah, abinda Allah ya ce yayi yayi, abinda aka ce ya bari ya bari, wa rasul, yayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda manzon Allah ya ce ayi yayi, abinda ya ce a bari ya bari, fa ulaika. Ne fasara fa ulaika da Hausa? Fa ulaika.
Wancananka.
Ha'ula'i ba. Antum ba. Me bambanci ha'ula'i da kuma fa'ula'ika? Kun shiru. Ha'ula'i suna kusa, ula'ika suna nesa. To waɗannan da suka bi Allah da manzon Allah, dan amma cewa darajar su kololuwa take, sai ce fa'ula haka wannan can, ma'ana kai ma kai sauri ka same su kenan. Wa fi zalika mutanafisun limithli hadha.
فليعمل العاملون.
A wace sura limithli hadha? Ka manta. Next. A'a, kai na kira next na ce eh safat ko safat. To sun safat ya ce ga irin wannan aikin ne ake son masu aiki su masu aiki. Kisa ce fa'ula'ika waɗannan ma'allazina an'ama Allahu alaihim, kada su damu, a lahira za su kasance tare da Allah musu ni'ima. Su waye su? Minan nabiyyin, shi annabawan Allah. Duk wanda bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da yake sai ga manzon Allah aljanna zai ga manzon Allah. Ba za ka dai je inda yake ba, ba ka isa ba, amma za ku haɗu da shi. In ma kana sa gaisa, ka yi bayanin kanka, shi ya rasu haka mana yan Najeriya ne mun ci wuya, wallahi Allah mun ci wuya ya Rasulullahi. In ba dan kai ba kai ai da ba mu shiga aljanna ba. Allah da mun biyo wuyan da aka bamu ne da mun tudun yarda. Wallahi Najeriya ya Rasulullah, Najeriya wata ƙasa ce can yamma. Eh, can yamma take ya Rasulullahi. Ai ya Rasulullah, ai alhamdulillah saka na kai. In ba don kuma da mun bari. Sun zalla karba ka haƙuri ya ce ba matsala. Ai duk wahala ta wuce ba kan aljanna ba. Allah ya samu dace. Suna tare da Allah ya masa ni'ima cikin annabawan Allah. Wasu siddiqin da siddiqai. Waye siddiq? Shine wanda gaskiyarsa ta kai makwara. So ya wuce maganar shi mai gaskiya da mai gaskatawa ne ma. Shine siddiq.
Na'am.
Irin sai da Abubakar kenan. Ka san da manzo Allah ya je Isra'i da Miraji. Kisa na Abubakar ma bina. Yana dawowa yan gaza gani aka tare shi a hanya. Yawwa dama kai ne ke cewa komai faɗi gaskiya ne, to abokinka jiya ya caɓo ta. Sannan baka ce me shi? Dala jiya da ba ka ji labarin yana nan ba ka ce eh. To wasu nan fa kan gari ya waye har ya je Baitul Maqdis, har ya je sama, wai har ya je wajen Allah ya dawo. Yanzu yana cin gari. Abu kai ce a ko za ku ji shi ya faɗi. Wato yanzu su ne su ake shakka kansu yanzu. Su ne ba a yadda da su mutum yanzu. Tsakanin ku da Allah shi ya faɗi. A haɓa baka da Allah. To mun da mahalicin Ka'aba shi ya faɗi. Ya to gaskiya faɗi.
Na'am.
Tun ba bai gama da Allah ba ya ji a bakinsa ya ce gaskiya faɗi.
Na'am.
Shi sa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labarin abin da ya faru tsakanin makiyayi da kyarkeci. Wani makiyayi ne ya zo yana kiwon tumakansa. An fashe wani karatu? Ya rabo bayan wajen garin Madina haka nan. Sai kyarkeci sai ta zo ta ɗauki ɗaya cikin dabbobin, sai bi ta a guje. Tana gudu yana bi. Can sai kyarkecin sai ta saki Tunkiyar shi ba Allah ka za kana wahala kana bi na da na ɗauki tunkiyar guda ɗaya. Kai abin mamaki ne, kana wahala da dabbobi tsakaninka da annabin Allah wannan dutsen ne yana ce na rabon aljanna kyauta. Sai makiyayin ya za shi yanzu ba ɗaukan tunkiyar shi ba, kai ke shi na magana
Mm.
shi da wanda ke washe mawaki
Mm.
shiga tunkiyar ka nan sai ta tafi. Yana ko zagayawa ko sai samu manzon Allah a Madina.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai manzon Allah ya zo na ba sahabbai labarin abin da ya faru.
Mm.
Suka ta mamaki. Sai manzon Allah ce na yi imani da haka ya faru. Abubakar da Umar su ma sun imani da haka ya faru.
Mm.
Ba ba sauran.
Allahu akbar.
Ni na yadda haka an yi haka, to Abubakar da Umar ma sun yadda.
Mm.
Ko ba sauran lokacin. Domin Abubakar ya kai Siddiq.
No.
To Allah ya ce idan ka bi Allah da manzon Allah kana tare da annabawa da siddiƙai wa shuhada da shahidai masu mutuwar shahada. Irin sai na Hamza, irin sai na Umar, irin sai na Uthman, irin sai na Aliyu, kana tare da su. Wasalihin da bayan Allah da ƙwarai. To ko wannan na kashin ka samu kashin cikin zaka ba laifi.
Gaskiya.
Salihan bayi. Su waye salihan bayi? Malaman suka ce salihin bawa shine wanda da bayyanansa da boyansa daidai wa daida ne. A salihanci, a nagarta. Ma'ana yadda zai sallah cikin mutane da cika ruku'u da cika sujjada, an fahimci wannan karatu, ko yana shiga da aka zai yi ta ko da ba mai ganin sa. To Allah ce wa hasuna ulaika rafiqa, waɗannan sun dace mutum a ce shi ne abokansa a lahira. Ba dace ba, an dace. Anas dan Malik ya ce wani mutum ya ce ya Rasulullah mata sa'a, yaushe za a yi alƙiyama ne? Manzo Allah ce ma'alatta laha, ba yaushe alƙiyama ne tashi hankali ba, alƙiyama tabba za a yi ta, kai ne abinci me ka shirya mata?
Mm.
Shi tambaya yake yaushe za a yi ta. Manzo Allah ce kuma na ce ba wannan shi matsalar ba, kai me ka shirya? Yace la shay ya Rasulullah. Manzo Allah ba abin da na tare da illa anni uhibbu Allah wa rasulahu, amma fa ina son Allah, ina son manzon Allah. Sai manzon Allah ce anta ma'a man ahbabta. To inda haka ne ko lahira ka je kana tare da Allah da manzon Allah, kana tare da kake so. Anas dan Malik ya ce ma farahana bi shay'in, ba mu taɓa farin ciki da wani abu ba kamar wannan magana da manzon Allah cewa almar'u ma'a man ahabba, mutum na tare da yake so. Yace inni uhibbu rasulullah, in ji Anas ya ce ina son manzon Allah, wa Ababakar ina son Abubakar, wa Umar ina son Umar, wa arju an akuna ma'ahum, ina sa ran zan kasance tare da su a lahira, wa in lam a'mal misal amalihim, ko da yake aiki na bai kai nasu ba, amma tunda manzon Allah ce kana tare da kake so a lahira, to ina tare da su insha Allah ta'ala.
Sallallahu. Mm.
To wa da dan Allah muna tare da manzon Allah da sahabbansa.
Insha Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma da bai son sahabban kaga sai ya nemi da su tarayya tare a can ko ai kowa da nashi ko to shi waye nashi?
Mm. Mm. No.
Shedan.
Mm.
Shedan ne nashi. Duk wanda bai son sahabban na Allah to masoyin shedan ne, yana tare da su a can.
Mm.
Kuma wallahi ku yi takatsantsan, sun bi sun sadalo cikin ku, suna sajewa da ku, suna neman aure.
Mm.
A da gaske ya tashi neman yarinya, su Malam Abdullahi sun gama cin wahala, sun haddatar da ita, ta haddace, an ba ta ɗabi'a ta ɗauka, sai ya zo da dogon asuwaki, shi ma sai ɗage wannan shi, sai ce shi ma sunna ne, sai zai aure yarinyar mutane, alhali arni ne, arni ne. An samu wannan kasa-kasan da yawa. Iya ya ce to ga ta malam wallahi sai da ba ta, ya ce wa ya ku bincike?
Mm.
Na'am.
Ko watan da ya wuce kafin azumin nan muka da ƙyar aka yakice wata kan wannan shi'a.
Eh. Ka ji ko?
Shi ma yadda aka ci waccan rigasa.
A makarantar ku kaji ma watan da wuce ma da ƙyar aka wata aka raba wata da wani arne da ƙyar. To laifin wani ne? Iyaye. Ya za ku bari mutum na zuwa wajen yarinya ba ku san me ya gida shi ba, har su shaƙu da ita, har tun da kada an ce da ƙyar an shaƙu kenan yi. Tun zuwa shi na farko, kai zo nan, me sunanka? Sirajo. Daga ina? Daga Sabon Layi. Sabon Layi gidan wa?
No.
Gidan Alhaji Murtala. Wani Alhaji Murtala? Alhaji Murtala bar ga ɗan izala. Ja to mun san babanka ɗan izala ne, amma kuma mun san ka tukun. To je ka zama bincike ka.
No.
A yau dan yana da gidan Alhaji Murtala shine me? So nawa kafiri za a bi musulmi? So nawa musulmi zai bi kafiri? A ce to je ka ba mu wata ɗaya za mu bincike a kanka. Ba duka duka ne. Ba wani za ka yi ba, eh za mu bincike ka. Cikin ne je ba shi wata ɗaya. Wajibi ne ku tashi a shiga a fita. Ku fara nemo wani limami da ku amince da shi a Sabon Layi. Ba shi gidan da mutala ba? Da ka kasa akwai masallaci nan ko?
No.
Ka kwana. Ka zama limamin.
No.
To limami wani yaro na son gida ce ya wannan ai nan an kai ai kuma idan maka fi to yayi ya yake. Eh to baban shi dai mutumin kirki ne. A wani ai kaya kwanci.
Subhanallah.
Ba kaya kwanci ai kowane ne baban shi shi kenan ma gama. A ya kuke da shi? A alhamdulillah masha Allah da shi ake komai nan wurin. Khamsu salawati da shi ake yi. Ɗalibin ilimi ne alhamdulillah. Mun san hudarsa da mutane, mun san shi da rigima da mutane ba, kaza kaza da sauransu. Ba da shaida. Ta ce yana da mata, eh yana da mata. To ya zama shi da matarsa? Tare gaske. Dan wani a waje kai ka ce su des ne, amma ya koma gida fir'auna ne. Da shi a gaskiya saboda Allah tun da dai auren da mu dai saboda Allah dai mu sai da ba za a rasa ba. Maganar zalunci ko dan abu duk babu wannan. To masha Allah. Ai abin da Allah ya ce ai. Sai ba shi dama ya zo su dinga su gyara wasan. In Allah sa zai gyaru. Yanzu kuma ga dabara ta ragewa gare shi. Ya san yadda zai shawo kan yarinya ta fahimce shi. Ta maka da kai mutum na zuwa ce a ai bana ganin shi na wucewa. To shikenan. Kila makiyin sayyidina Abubakar ne, makiyin Sayyidina Umar ba ku sani ba. Ba ku sani ba. Daga ba makiyin sayyidina Abubakar ya ka gara ta mutu ba ta aure ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ta mutu ba ta aure ba, ya fi ka alkhairi. Ko dan kala kato. Masu cewa wai qur'ani yun. Man yara na kenan. Mai ce a mace da haila ba ta yi sallah. Da haila ta yi sallah. Wai bayan da Allah cika ta yi sallah. To wajibi ne a yi takalan Allah shi da washi na jini. Allah ce zalika fadlu min Allah. Wannan samun dama ka shiga inda annabawan Allah za su shiga aljanna kenan, da siddiƙai da shahidai, wannan fa falala ne fa na Allah subhanahu wataala. Ka fito da karatu?
No.
Falala daga Allah. In Allah bai taimake ka ba za ka iya ba. Me za ka manzo Allah wani hadisi ya ce at-tajiru saduqul amin ma'an nabiyina was-siddiqina wash-shuhada. Dan kasuwa ba liman ba, ba malamin islamiyya ba, dan kasuwa ne, amma saduq alamin mai gaskiya da kasuwanci, amintacce ne, bai cin riba, bai cin haram, bai shiga kasuwa ba sai da ya koyi kasuwancin a shari'ance, ya san me ke halal me ke haram. Manzo Allah ce alƙiyama yana tare da annabawan Allah da siddiƙai.
Allahu akbar.
Ashe musulmi wajen sana'a kama ka yi ta yadda Allah ya ce. Shi sa shi ba zalika fadlu menene?
Min Allah.
Min Allah. Fala shi daga Allah. Zaka iya samun aljanna a kasuwarka. Na'am? A cikin bari ma da cikin magabata ya ce sahabban manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
idan suna a kasuwa kai ka ce a masallaci suke.
Idan suna a kasuwa ka ce a masallaci suke. Ya ce amma mu in muna masallaci ka ce a kasuwa muke. Ba mu taɓa karatun. Kun shiru. Sabon manzo Allah in suna kasuwa bai da bambanci da suna masallaci. Mu kuma muna masallaci bai bambanci da in muna kasuwa. Fasara mu ji. Kun shiru. Wa alaihi salatu.
Malam, za shi in suna masallaci, suna kasuwa, suna masallaci.
Eh.
Da masallaci ɗakin Allah ne, wuri ne da za a bi dokokin Allah.
Yawwa.
Sai abin da Allah ya ce a yi shi za a ci masallaci.
Kware kware.
To kasuwan ma suna haka yadda ka san suke a masallaci haka suke.
Gaskiya ne.
Domin kuma da
Ka cancanci ka ƙara aure na biyu. Yawa. Ya ce sahabbai kenan tun da ce suna kasuwa kuma suna masallaci ne. Ma'ana yadda suke bin dokokin Allah a masallaci to aka kasu su ba suke bin dokokin Allah. Haka ne kuma haka ne ba? Haka ne. To sai namu in muna masallaci muna kasuwa.
Suna kasuwa.
Yawa.
Inda kamata a ce, inda kamata ce an samu nutsuwa a masallaci.
Aha.
Tunda kasuwa ɗaya daga cikin guraren da aka san ba kasafai aka samu nutsuwa a cikin kasuwa ba.
Yawa. Eh.
Wanda ba kenan a masallacin ma.
Aha.
Yadda ake samun rashin nutsuwa a kasuwa
Eh. To za a ɗan gyara ma nan wannan. Abin da yake nufi, yadda mutanenmu ba su bin dokokin Allah a kasuwa, kowa ke abin da gida ma, to an zo sallah ma ka ke yi. Ta tabbata ko ta tabbata ba? To da Allah irin wannan ba matsala ba? Kuma matsala. Kashi zalika fadlu min Allah. Aljanna za ka iya samun ta a masallaci, za ka iya samun ta a kasuwa. Na'am. Wani ya zai samu manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Ce ya Rasulullah, shahidtu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Na ce da ban bauta da gaskiya ba ce kai Allah ne. Imam Ahmad da rawaito wannan hadisin. Kuma na ce da ban bauta sai Allah. Kuma na ce da cewa kai manzon Allah ne. Sannan ina sallah, ina azumi, ina ba da zakka. Manzon Allah ce anta ma'an nabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihina illa an ta'uqa walidayka. Abubuwan da kace kana yi ɗin nan, to kana tare da annabawan Allah da salihai da shahidai, sai dai kana saba iyayenka. In kana saba iyayenka baka tare da su. Wannan karatun kenan?
Na'am.
Me yake nufi? A shi wajen kyautata wa iyaye ma za a samu me kenan? Aljanna. An gane karatu? Wani wajen tausaya wa al'umma nan zai samu aljannarsa. To amma mu ga baki ɗaya akasarin mu, a'a, mu gani muke addu'a ci gaba da aljanna. Rabbana atina aljanna, rabbana kaza shi kenan. Addu'a mun kai sabon mun Allah iya addu'a ne? Mun kai sai iya addu'a ba. Amma shin addu'a suka dinga yi ko aiki suka dinga yi?
Aiki.
Na gaya muku musulunci fa ya shigo Najeriya ne ba ta hanyar yaƙi ba, ba yaƙi ya kai ba. Musulmin ƙwarai ne suka taso daga ainihin Mali. Kana ji? Wasu suka taso daga Sudan. 'Yan kasuwa ne suna zuwa kasuwanci a Najeriya. Shi ne ake ganin ɗabi'unsu da halayensu sam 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 ba su yi su da nan mutanen ba. Kuma gashi suna sallah. Shi ne aka yi shawar addininsu ana ta shiga addinin. Ba wa'azi suka yi ba. 'Yan kasuwa ne. Gaske su da amanarsu ta shiga mutane musulunci. To mu yau 'yan kasuwanmu guda nawa ne kasuwanci zai shiga domin musulunci? Sai dai ma ya kore shi ma. Ma'aikatan mu a yau guda nawa ne kyawawan ɗabi'u a sauran aiki zai shiga domin musulunci? Sai dai ma ya kore su. Kai wani malamin ma, malami fa, in ka kuskura kuke hulɗa da shi da kuɗi, to za ka yi bar musulunci. Ko ba ka kai ba? Malami ne, ka san ko a ƙarshen ƙarshen menene amana ta ƙare da wannan. Gawar malam ga wannan da la'alan ajiye mana nan. In ka dawo sai ce to wa ma qadara Allah dai haka qadari. Allah dai riga kaddara. Kuma in ka tona za mu jama yasin mai ribas. Ka hauka ce. Allah ya sauƙi. Allah ce wa kafa billahi alima. Allah ya isa masani Na sanin halayen mutane da kuma na sakai da zai musu. Allah ba mu ikon aikata aika masu nagarta. A nan wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lan yudkhil ahadun minkum amaluhu aljanna. Babu wani cikin ku wanda nagarta aikinsa ta kai darajar sa ba aljanna domin aikin nasa, sai in Allah ya ƙara ma da ramarsa. Sai suka ce wala anta ya rasulullah, ce wala ana. Ko kai manzo Allah? So ban yasu mamaki ne, su ina aikin su bai sai kasa aljanna ba. Manzo Allah dai kullun ibada dai dare da rana, kai fa? Yace ko ni. Sai Allah ƙara min da ramarsa. Dan me? Don mu gane girma da ƙimar aljanna, don mu yi da gaske yadda Allah zai ƙara mana da rahamarsa. Allah ya samu dace. Za mu za ka insha Allah ta'ala, idan Allah kai mu gobe sai mu tashi ku zo izraku insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace.